To madalla, sannan ku abokanan aiki, ga masu shigowa wannan shiri don bada labarin kaddara ko ganganci, kwa iya kira lambar waya 08165358751. Baby Nice ke tare da ku, kuma yanzu muna tare da wannan amarya inda muke tattaunawa. Za mu ci gaba da tattaunawa a karo na biyu. A madadin masu sauraro da daukacin wato abokanan aiki, muna miki lale marhaba.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
To, idan masu sauraro suna biye da mu a shirin da ya gabata, wato mun tsaya inda kika ce kwana na ɗaya, kwana na biyu, kwana na uku. To daga nan muka tsaya kwana na uku, me ya faru?
To a kwana na uku ne gaskiya muka fara ɗan samun matsala da shi. Mun ya tashi irin da safe, sai irin da asuba ma kai da na yi sallah sai ban koma bacci ba. Haka da ina zaune sai na ji ana buɗe ƙofa. Irin da ma zan tashe shi yayi sallah, da na tashe shi yayi sallah kawai irin sai ya fita. To da ya fita ina ta tunanin zai dawo, zai dawo, ashe ba dawowa zai ba. Sai na je an ƙara buɗe ƙofa, sai na ji ya fitar da mashin ɗin shi zai fita. Sai irin sai nake mai magana, ina zaka fita haka? Sai ce zai je gidan mama, wannan uwar ɗakin tashi da nake faɗa miki.
Wadda ta haɗa lefe.
Eh, sai na ce mishi gidan mama kuma da wannan sanyin safiyar me zaka je ka yi mata? Sai ce min shi dai in ƙyale shi, zai je gidan mama. Sai na ce to Allah kiyaye hanya. Na ce ƙarfe nawa zaka da? Sai ce min duk inda 8 ne, tunda ya fita wajen ƙarfe 6 ma bata yi ba.
Na safe.
Na safe. To tunda ita maman ba aure ne ba.
da ita
Sai na ce mishi to shikenan sai ka dawo. Sai ce min to, sai ya tafi. Da ya tafi sai shiru shiru.
Bai dawo ba.
9, 10, ni ban ga mutum ba. Sai 12n dare.
12n dare.
12n dare. To ni kuma na san tunda dai yana ya ce min shi ba zai tsaya wani zaman amarci ba, makaranta sun ba shi hutu, amma shi ba zai iya zama ba. Zai tafi. Sai na ce mishi to tunda ba irin mutane suna ta shigo maka, sai na ce i ba daɗi a zo a rinka ganin ka. Sai na ce to ka koma mana can ɗaya ɗakin. Na ce ma ko kana cikin ɗakin can wa zai zo ya same ka? Na ce tunda da yin an zo kallon ya falo, na ce in ba dan uwa ne ya zo ba ne, duk wanda daman bai kawo ni ran da ya je ga ɗakin can ba, ai ba zancen zuwa ya gani.
zuwa
Sai ce min shi a'a, shi in ƙyale shi tafi gidan mama, ni ban gan shi ba sai 12n dare.
To a kina amarya.
Na yi kwalliya, ni dai shiru shiru ban ga mutum.
Ana jiran ango.
Ana jiran ango. Na kira shi sai ya ce min gashi nan. Na kira shi sai ya ce min gashi nan. Wallahi an ga miki an ta Asma'u har nayi bacci.
Bai zo ba.
Bai zo ba.
Kwalliya ta turmushe.
Kwalliya ta turmushe. Ni da na ji haushi kawai sai na kira shi 12n nan da na ji yana buga ƙofa. Sai na ce mishi kai irin ma abin da mutane suke a sirrance, ka ɗauki mukulli in ka shigo ka buɗe ka shigo, ba wanda ya sai ka tsaya tunan asirin buga ƙofa mutane Eh, sai ya ce min ina ruwana.
Mutane su gane cewa ango ya fara kai dare. Yake.
Eh, sai na ce mishi to shi kenan. Sai na tafi da kankan ba na ɗauko neman sanda zuwa, na ga mutum bai kwana ni ba.
To.
Na ce to lafiya, tunda dai irin na ɗauka ko a waje aka ɓata mishi rai. Sai na ce na ɗaga kayan ɗaya lafiya ko? Sai ya ce min lafiya ƙalau da kika gani. Sai na ce mishi to shikenan. Sai na je na kawo mai ruwa, sai na ce ga ruwa sha. Sai na ce to za ka yi wanka? Sai ya ce ba zai yi wanka ba.
To.
Sai na ce ba za ka yi wanka ba? Sai ya ce i ba sai ba. Sai na ɗauko abinci sai na kawo mishi, sai na ajiye a gaban shi. Sai na ce to abincin fa in zuba maka? Sai ta yi min ke ni fa ba zan ci abincin nan ba. Sai na ce mishi ba za ka ci abinci ba? Sai ya ce min i ba zai ci abincin ba. Sai na ce mishi to shikenan. Sai na ɗauko flas ɗin nan na ajiye, ina ajiye sai ya ɗago ya kalle ni. Maƙaryaciya banza, maƙaryaciya wofi. Ke ni fa ba ɗan ƙarya bane, kar ki ƙara zuba min abinci a cikin flas. Duk inda na je na dawo. I sai na ce awo flas ɗin da riƙe zafi shine ƙarya. Na ce umarni ne daga gare ka ba daga ni ba, ba zan ƙara zuba maka abinci a cikin flas ba. Sai ce min in dai bi umarninsa. Sai na ce kenan a plate.
Shi a me yake ci Eh.
In gaya miki sai Ko da sai a bar shi a tukunya.
Ko da an gama abincin a kicin. sai a bar shi a Ko yadda a tukunya da ake zuba eh da kanka ɗin.
Yawwa, eh. Ni kuma irin adalci da muke ta hakan nan, sai na ce mishi tun in na wannan sai in wai tun da gas ɗin shi ne sai in ɗan ƙara ɗumama mishi kaka kai wa mutum abinci. In gaya miki muna taka muna da haka, wata rana ya ƙara dawa. Kullum in ya fita an ta sama sai 12 Dare.
12n dare.
To ni na ringa lafiya lafiya, shiru dai in gaya miki abu.
Kuma can gidan yake
Kuma can gidanta yake zuwa. Ina in gaya miki ina zaune, sai ni ina cikin gida sai na ji ana bugan ƙofa.
To.
Ashe makocin shi ne. Sai na ce mishi, sai na leƙo.
Wane sai ce dan Allah yana son magana da ni.
Mm.
Muna sati na ɗaya fa kenan.
To.
Sai na ce magana kuma? Sai na ce to Allah ya sa lafiya.
Mm.
An gaya miki sai ya ce mini lafiya, mijinki ne kamun ƙara ki ne mai laifi.
To.
Sai na ringa sakowa wani laifi, laifin kawo abinci a plus ko kuwa laifin fitar da yayi na dare na ja ne magana.
Ko kuma me? Mm. Ke da ba wuni kuke ba.
Sai na shiru, sai na ce eh, sai na ce mishi ni ba wani laifi. Sai na ce sai maka wani abu sai na nuna irin ni ba wani abu.
Mm.
To ni ban san abin da zan faɗa ba.
Mm.
An gaya miki haka dai muka yi ta tafiya, muka yi ta tafiya. A sati na biyu, saboda ina zuwa makaranta.
Mm.
Sai na ce mishi zan je makaranta, tunda daman an yi da shi lokacin zan ringa zuwa makaranta, komai yan gidanmu ne suke min.
Mm.
Sai ce zai ringa bani kuɗin motar zuwa makaranta. Daga can unguwar da nake baki ga dai nisa ba kan kamo titi.
Bare ki fito unguwa.
To ₦70 ake fito da mutum daga unguwa kafin ka zo titi.
Daga unguwa.
Kin ga ko ai tafiya ce mai nisa.
Daga titi kuma zuwa makaranta yana kama nawa?
Daga 200 zuwa makarantar 200.
Daga titi zuwa makaranta? Ɗari da nawa ke kashe? 170, 200?
100 kullum dai in dai na riƙe 500 bai zama lallai canjin dai ba ma canji.
To.
To kin ga ma ciko nake nema.
Ciko eh.
Gan sai ya ɗauko 250 sai ya bani 250.
To.
Sai na ce ina za ta kai ni?
Kai
Sai ce bari ya fitar da ni titi.
A mashin.
Sai na ce to na dawowa fa ke kika sani.
Ya ce.
Eh, sai na ce musu eh, to tun da mun da ragowar yan kuɗaɗe na ni da ban kashe ba.
Kuma ya yi alƙawari.
If na ringa hidindimun gabana da kuɗi na. An ga miki ya kai ni titi, da ya muka kusa titi sai ya kashe mashin ɗin shi, sai ce man shi ya ƙare.
Mm.
Sai na ce mishi to shikenan. Sai na sauka, ina fara tafiya sai ya buga mashin ya yi kwana ya koba.
Ya koma.
Sai na kira shi na ce ka ce min manka ya ƙare shine ka koma gida, wai shi ba zai iya zuwa titin nan ba. Sai na ce to Allah Ubangiji ya baka haƙuri. Na kashe wayata na je makaranta.
Eh.
An gaya miki ni dai ina zuwa makaranta dai aka gama abin da za a yi, na ƙara ɗauko ƙafa na dawo gida. In gaya miki shida muke fitowa daga makaranta.
Mm.
Ni dai ina koma gida na sa'in ana ishama kuma da ƙafa zan shiga wannan wajen.
Wannan gurin da kika ce a 70 ma ake shiga.
Eh wallahi, eh wani sa'in ma na zauna na ci kuka na har ɗan wani mutum ya gane inda ma nake tsayawa.
Ki ci kuka.
In gama kuka na sai in tashi in tafi in tafi har in je.
Ki ci gaba da tafiya.
Ina zuwa jakata ma na sa a ƙofar kicin zan ajiye ta in ɗora girki. Haka in na girkin nan ran da na fara zuwa makaranta na koma ina irin bashi labari ga wuyar da na ce kaza da kaza, kawai sai ya ɗauke hannu ya dallan mari.
Eh. Mari.
Eh, sai na ce kamare ni? Sai ce kawai sai na yi dariya.
A sati nawa ne amma aka wannan marin?
A sati na biyu aka dallan mari, sai na ce kamare ni?
Aka dalla miki mari.
Sai ya ce na mare ki.
Ko dai ko marin soyayya yayi miki dai, ba ki gane ba.
Ba a dai wannan haba.
A to kika akwai marin ƙauna.
Ai marin soyayya daban ne da wanda an maka za ka ga wannan ɗin shi.
Eh.
An gaya miki haka dai muka wallahi muka na gaya mishi sai ya ce muka kaza da kaza.
Kai, wannan duniya.
Lokacin to ana shirin tafiya excursion.
Eh.
Sai na ce mishi ni ba ma zan je ba, bari in gwara mutum ya biya, ba sai ka ji mana tun da tafiya za a yi ta kwana kuma bai zama lallai ma ka banni in je ba.
Mm. Mm.
Sai ya ce ki ba ma tsara zancen ki, kuɗi ne ba zan ba da su ba.
Mm.
Sai na kira wannan antin ta mai bulala, sai na ce mata momi kin ji abin da yake faruwa?
Mm.
Su ce nawa ne kuɗin?
Mm.
Sai na ce mata kin ga abubuwa aka ce, ni ban ma ce ga abin da zan yi da shi ba, abubuwa aka ce in sassiya ban ji ba.
Mm.
To irin ni gaskiya in na sa damuwa a raina ban cika irin da lokacin na rame sosai kuma haka ƙibata irin sai na rame.
Mm. Kin kai haka yanzu da kike?
Eh, ah ina na
Kice zan samu duniya ne.
da dai ƙibata irin dai ina da ƙiba amma irin ba wai wannan ba.
Eh. Haka ne. Kuma ga damuwa ta yi.
Eh wallahi tana gani na irin tana mota sai irin sai na ja hijabi na sama, sai ce in buɗe mata fuska ta ta gani. Sai na ce mata ba fa komai, sai ta na buɗe fuska ta ta ce min ba ni da lafiya. Sai na ce wallahi lafiya ta kallo, mura nake yi.
Eh.
Sai ta ce mura kike yi, mura ce ta mai da ke haka? Sai na ce eh. Sai ta ce min to, sai ta ɗauki kuɗin sai ta bani, sai na tafi gida. Na tafi sai kira ni sai ce idan na da daga makaranta in tafi gidan moyi. Sai na ce kamar me zan ce hawan iska daga auren sati na biyu in tafi gidan momi.
Mm.
Sai na ce me zan je in yi a gidan momi?
Mm. Momi.
Sai ce wai in je zai neme ni. Ni kwa da na je sai na kira da akwai wata ƙawata da ban baki labarin ta ba, wacce dai komai sai ya je ya gaya mata, unguwa take kuma ita kamar matan wana take, matan wana ce.
To. To. Eh. Mm.
Ga ni sai ta je ta same shi, sai je ya same ta, ai gashi gashi ina yi mata abu. Sai ta kira ni irin take magana, sai ya gaya mata gashi gashi abin da yake faru.
Yake faruwa ma.
Su ce ai bai kamata wannan abin ya faru a wannan ɗan lokacin ba. Sai na ce mata kin ga fa yanzu ma ya ce Idan na dawo daga makaranta in tafi gida. Sai ta ce kar ki je gida, ki zo gidana.
Mm.
Wallahi in ga miki Anta Asma'u, ina kan hanya ni dai tunani dai wallahi da na zo ni dai tun da karan da na je makarantar nan na dawo ina zaune a gida, sallah sai dai in yi a zaune, ba na iya kawai dai in ta ganin da kin ga marar lafiya.
Mm. To. To.
Sai na tafi gidan wannan ƙawata na miki, ina ɗora ƙafata akan ƙofar gidanta sai ji nan yana, yarinyar nan ba yarinyar arziki ba ce, ba ta da mutunci, kaza da kaza kaza da kaza. Ya ƙare min zagi ni da ke kaf gidanmu ina jin ba wanda bai zaga ba, sai dai ɗan ƙaramin yara ne bai zaga ba.
Yana ciki ke.
Ya kira sunan wancan ya zaga, ya ce su suke ziga ni, ya kira sunan wancan, kuma wallahi ni dai ban taɓa ɗaukan waya.
Amma ke tsakani da Allah akwai wani abu baki mai komai ba duk wani abu.
Ni ba wallahi ba, ni dai ban san abin da ne mashi ban da bani na ga miki yayi magana irin ya faɗa na faɗa ban mai kuma ba, sai kuma dai na manta da yayi wannan uwa ɗakin nashi da nake ga miki ta kawo min magani a cikin roba, ya kawo magunguna a cikin roba guda biyu, bai gashi in ji mama in sha.
Eh. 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 Mm. To.
Sai na ce mishi maganin menene? Ai kin ga baka karɓa abu baka san.
Gaskiya eh.
Sai na ce mishi maganin menene? Sai ce min yanzu shi bi ba shi da ikon da zai kawo abu in sha a gidan nan sai ana tsauna bincike.
Mm. Kin tambaya.
Sai na ce mai dole zan yi research irin dai ina ga mai wannan magana.
Eh.
Sai ce kuwa maganin nan ina son zaman lafiya, sai ne in sha maganin nan.
Sai kin sha.
Sai na ce ni ko wallahi in ban ji maganin menene ba ba zan sha ba.
Ba za ki sha ba.
Ba za ki sha ba? Sai na ce i ba zan sha ba. Sai ce to, sai ya ajiye magungunan nan, kai in fita in je in dawo ki tabbata kin sha maganin nan, in ba haka ba ki a ce to ka kira min maman in ji maganin me ta haɗo ka da shi in sha.
Eh, da shi.
Sai na ɗauki magungunan da wani kango a cikin gida, tunda a jikin gida, tunda unguwar da nake gida na shi shi kaɗai ne a tsakiya, sai can riga Fulani, sai irin da in kika tafiya sosai zaki tadda da gidaje ba mutane sosai a unguwar.
Mm. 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 Gida. Mm.
In ga miki sai na ɗibi maganin nan sai na cilla a kangon gidana, ashe ya san nan zan cilla.
Kika zubar. To.
Sai ya je ebo magungunan shi sai karda da shi ya ce fa in sha maganin. Ce wallahi ba zan sha magani ba.
Mm.
Ni dai wannan maganin da na ƙi shan shi shine in yayi tijara ta safa daban, ta rana daban, ta wannan daban, har akan maganin har yake gaya wa ƙawata ya kawo min magani na ƙi sha.
Akan magani.
Yana gama zagin sa zai fito, ni kuma sai irin ne haka bayan gidanta.
Mm.
Sai na tsaya, sai da ya fita sai na kira shi, sai na ce to masha Allah, duk zagin da kai mun na ce na ji a kunne na kuma na gode, Allah saka da alheri.
Mm. Alheri a waya kenan.
A waya.
Mm.
An ga miki ya zauna a wannan ɗin matan nan, ya dawo sai gashi nan ya juyo mashin ɗin shara gidan matar, sai ga ni a cikin gidan. Sai rantsuwa da abin da zai kashe shi in shi ya zage na, Allah ya tsine mai, Allah ya mai kaza.
Mm. Kuma ke kin ji.
Kuma ni na ji da kuna sai kawai take cewa ka daina tsinewa kanka.
Amma ke me yasa da kika mai laɓe?
Dole zan yi laɓe mana saboda in gama jin.
A to ai kin san laɓe haramun ne.
A'a, zan yi laɓe saboda in gama jin kan to ai ya san ni da ji daɗi da na ji tun da daman ya daɗe yana yi ban sani ba.
Gashi to ai kin ji abin da baki ji daɗi ba.
Ta ce zai ɗauki mai kifi daga ƙofar gidana, kin ga bai siya min kifin nan ba ko, dan ya je ba wannan ƙawar ta labari, zai je ya sai mata kifi.
Mm. Eh. Ki je mata kifi.
Ya sai mata kifi ita wannan ƙawar tawa.
Ita wannan ƙauta. Mm.
In ga miki sai ranar sai da ya dace ki rantsuwa shi ba shi abin nan ba, sai dai na shiru. Sai ita wannan ƙawar tawa da nake gaya miki sai ta ce mini in yi haƙuri in zauna.
Mm. Ƙawata ki. Mm.
Na ce mata ni ina fita daga nan gida nan na fasa. Ta ce kar ki je gida ki koma. Kan in je gida ni fa sai da na yi aiki na kan in fita daga gidana tas.
Mm.
Sai na je na same shi ya canja min yanayin tsarin gidana.
Kamar ya sani.
Kawai kujeru na ya mai min da su can wani wajen, irin da ya yi gyaggyara, irin in haƙura irin abin da ya yi min.
Mm. Eh.
Ya sai kifi ya gyara ya ajiye na jiran in dawo in wannan.
Eh.
Sai na ce saboda munafunci kana ɗaukan mai kifi amma ni ba za ka iya.
To amma me yasa kika faɗi wannan kalma a matsayin ki na mijinki?
A aya ba zan faɗa ba, ya kawo min ni har da na zama dolansa sai ya ɗauka sai ya kai wa wata.
Eh. Mm. Wata.
Sai na ce ya za a yi ka kawo da na ce wannan dai ni ba na son wannan abin, ka ɗauki abin ka inda ka saba kaiwa ka je ka kai mata.
Mm. Ka kai mata?
Sai ya ce ba zai ɗauka ba, sai zana sai irin ki ya haƙuri na san ban miki daidai ba. Na ce ɗazu fa kai in kai zagi na ce tsine wa kanka karan gani. Na ce to me amfani? Na ce ai in har zaka faɗa abu a bayan ido, na ce kamata yi a gaban ido na ka gaya min.
Mm.
Na ce yanzu da ka je can ka ƙare min zagi, na ce me ya amfana maka? Kanka ka tona wa asiri ko ni ka tona wa asiri?
Mm.
Sai dai yayi shiru ya rasa ni zai ce min. Sai na ce ka kyauta. Muna gama wannan magana kawai ni sai na faɗi irin a wajen.
Mm. A gurin?
Eh wallahi.
Amma me yasa kika faɗi?
Sai ya kira, wallahi jiri ne ya ebe ni.
Kawai kika faɗi.
Sai na faɗi.
Sai ya kira wannan ƙawatawa. Da ya kira ta, gashi gashi abin da yake faruwa.
Mm.
Kawai sai ya fara yi min karatu. Wai iska ce da ni, daman duk abin da nake mai yana tunanin da iska.
Mm. Eh.
Sai na ce mishi ni fa ba wani iska. Na ce ba wani iska, na ce kawai damuwa da tunaninka ni shi ya sa ni a wannan abin.
Eh.
Sai ya ce min to kin ji irin abin da kika yi min na farko. Sai na ce mishi wani irin abu na yi maka?
Mm. Mm.
Sai ya ce mini duk dai rashin mutuncin da take min ta je ta yi ta yi. Ni dai tsakanina da wani yarinya irin sai ita ƙawan nan tawa sai take ce mai yayi haƙuri.
Mm.
Daga nan ni dai tun daren nan to in gaya miki da safe dan tashi wallahi gaba ɗaya zazzaɓi ya rufe ni.
Mm. Ya rufe.
Ina sai na ce mishi ni fa kaga zazzaɓi nake, ka taimaka ka kai na asibiti. Sai ce shi ba shi da kuɗin kai asara.
Mm.
Sai na ce ni ce asara?
Asara.
Sai ya ce min eh. Sai ya ƙara kiran wannan ƙawatawa ta zo ta ji abin da yake faru.
Mm.
Su ci kai jikin ta fa jini, abin tsoro ma yake bani. Ba kai ta asibiti sai ya buga mashin ɗin shi ya tafi ya sake in ta ke da kika ga zaki iya ke Allah ya ɗora wa sai ki in ji shi ya gaya wa ƙawatawa.
In ji ƙawa. Mm.
Wallahi na tafiya sai samu mai adai sau wannan titin da nake gaya miki can ta fita sun ci samu adai sau muka zo muka tafi asibiti.
Me nisa. Mm.
Komai da komai in gaya miki da kuɗin ta ta yi.
Aka yi.
Sai ta kira mijinta ta ce kaza kaza, ya ce ina ina, ta ce ga hannu nan. Haka dai in gaya miki aka bani magunguna, ta zo ta sai magunguna dai ta bani na fara sha. Sai ya ce min in muddin ba zan bi uwar ɗakinsa ba to za mu samu matsala.
Eh.
Kuma wallahi lokacin ina gida ni uwar ɗakin nan nashi wallahi bana kwana uku ban kira ta ba, saboda yadda ya nuna muhimmancin ta a wajena bana kwana uku.
Mancin ta eh. To me yasa kika daina kiranta daga baya?
Ni da na zo ma gidan ina kiranta. Ai ni duk bata san wannan abin, ashe duk abin da ma muke zai je gaya akan ta gashi gashi abin da nake cewa.
Eh. Eh. Yana faɗa eh.
Ita kuma a matsayin ta na babba aikin ga ya kamata ita ta kira ta ce mini kaza da kaza kaza da kaza.
Mm. Mm.
Sai bata kira ni ba. Sai ya ce to da akwai wani abu a ƙasa. To irin sai daman ya taɓa bani labari da akwai ƴar uwar ita wannan maman da ya so ya aura, sai ce baya son ta kaza da kaza.
Mm. Aura.
Irin da suka ce to ya aure ni ai babu matsala.
Mm.
Ko abu ake a dangin su zaki ga naje irin na shirya na tafi wani sa'in zan je ma ba ma mu cika tafiya da shi ba dai gaskiya.
Mm. Mm.
Zan je da kaina ko in karɓi lambar waya in ma ban san wajen ba a nuna mini.
Mm.
Sai na ga duk abin da ake kuma yana zuwa yana gaya mata bata je ta same ni ba.
Sami. Mm.
Sai wani ƙanin shi yana ta yawo da ni a cikin unguwa ya ce ne mai kaza, ya ce ne mai kaza, ya ce ne mai kaza.
Mm.
Sai ya kira wani ƙaninsa ya ce ya zo bala'i ya tashi a gida.
Bala'i ba.
Eh, ina zaune sai na ji ana buga gida, wallahi an ta Asma'u bacci ma nake yi.
Eh.
Sai na ji bugu sai na tashi, sai ce min na ɗauka gobara ce ta tashi a gidan ku.
Eh.
Sai na ce lafiya, sai ya ce min gashi gashi ai abin da wani ya ce ki mai.
Kuma kuna cikin zaman lafiya?
Eh, sai na ce mishi ni, sai ya ce ni fa kin ga abin da yake yi zaki ga in ya shigo ya ɓata rai ya kaza ya kaza ya kaza. Da akwai ran da ma wallahi ya kwara ruwan zafi a kafata.
Ya kwara miki.
Ya kwara mini kuma da akan ni kawai akan dai wannan ƙaryar da ya ce ina yi a zancen abincin plus ɗin nan ya ce in daina sawa, ni kuma gani ne bai dace.
Me kika yi to? A rana ɗin. Mm. Mm.
Duk kin ga dai umarnin shi ne za a ce na ƙi fara, amma kin ga ai bai dace ba.
Mm. To aka ne zuba miki ruwan zafin?
Irin kawai ina zaune na ɗauko abincin na ajiye, sai ce yana son ruwan zafi. Sai na ce shayi za ka sha in ɗora maka shayi gaba ɗaya? Sai ce shi dai ruwan zafi ya ce min kuma me na bincike.
To.
Sai na ce mai to in ga sai na ɗora ruwa haka a cikin tukunya na gama har na juya a plus fa na kawo gaban shi da ajiye lokacin baki ga dai kafata ba.
Eh. Mm.
Irin sai gida ya kwara min irin walla kawai sai ya ɗauka sai ya zuba min.
Kawai sai ya ɗauka ya zuba miki?
Sai na ce mishi wani a duniya ne maka? Na ce in gajiya kai da zama da ni ka gaya mini. Na ce amanan azabar da kake gana ni wallahi ba abin da na yi mishi.
Mm. Kuma ke kwata-kwata ba abin da kika yi masa? Ba ki fahimci komai ba?
Ba ni ban fahimci ko na gaya miki tun da kare wannan magana da na gaya miki na ya faɗa na mayan mishi.
Mm.
Haka in gaya miki ya kwara min ruwan zafin nan.
Mm.
Kawai sai na kalle shi sai na yi dariya, sai ya zauna sai yana cewa sai yake cewa ai yanzu duk abin da zan miki dole zaki haƙura ki zauna, baki da uwa baki da uba, ni ne gatanki.
Ya ce.
Sai na ce Allah ne gata na ni dai wallahi. Sai ce kin ji bakin ki ba zai yi shiru ba. Sai na ce to ai ni azabar da kake min ce ta ishe ni. Na ce sai ka ce kai ne gata. Na ce kai ma Allah ne gatanka. Na ce kaga ko ba mu da wani gatan da ya huce shi.
Mm.
An ga miki wannan dan uwan nashi da ya zo haka yayi min faɗa ya ce dan Allah ki haƙuri, mu ma mun san yana da matsala, ki haƙuri.
Matsalar ne?
Sai na ce mai ku gaya min matsalar. Sai ce wani irin bauɗaɗɗen mutum ne da mu kanmu in za mu gaya mai magana ba zai ji ba.
Eh. Mm.
Sai na ce ciwon hauka ne da shi da ba za a gaya.
Eh.
Sai ya ce a'a. Kin ga ƙanan nashi ya zo ko?
Mm.
Tafiya sai tafiya sai ga wannan maman Uwar ɗakin shi da wasu mutane guda biyu. Ga ƙanin shi a zaune.
To.
Suka zo suka fara yi min surutu.
Na me?
Wai irin dai na irin abin da nake mai bana kyauta, ni kuma ban san me nake yi ba. Sai ga antin nan tamu mai bulala da ita da ƙawarta. Muna zaune, eh.
To, an ci mai bulala lallai ka.
Sai na ce mashi, sai na ce lafiya, na ce kun ga sai ga ƙawan nan tawa ta zo. Daga gida ya cika. Sai na ce lafiya, wai zuwa aka yi a bani shawara.
To.
Sai na ce ni ne na yi. Irin sai ya ta faɗa abubuwa, wallahi ya ƙi barin bakin kowa ya magana, shi yake magana, yake ta tsalle a gurin yadda kika san kwaɗo in ya fara tsalle abin sai ya baki mamaki wallahi.
Eh.
Yake ta wasu irin abubuwa, ni irin sai abin ya bani tsoro. Antin nan ta mutum ta kalle ni ta ce da abin da yake faruwa in gaya mata.
Faruwa.
Sai na ce mata ni fa babu abin da yake faruwa. Sai ta ce min kin tabbata? Sai na ce mata to ni in ma zan fara sai a ce to ƙarya ma zan yi. Na ce to ni me zan ce muku? Na ce shi ne kaɗai yake abin shi. Na ce kun ganta nan a zaune, ni a kanta muke samun matsala, ai ba zan ce ne na ɓoye ɓoye ba. Sai ya ta ce a kaina kuma, sai nake cewa i gashi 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 gashi. Ina cikin haka sai irin aka kawo min markaɗe. Sai na ce a'a, in bari ta je ta ɗora min markaɗen nan. Sai na ce ni a ban min markaɗe na, in na gama aiki na zan tashi.
Waye da zai ɗora markaɗen?
Ita wannan uwar ɗakin tashi.
To.
Sai na ce ni zan ɗora abuna. Ga sai na karɓi markaɗen sai na ajiye shi. Sai ya ce ai akan lefe ne nake, kin ga ya dawo kenan abin da ta haɗa, bari ya ɗora min lefi, ya ce akan wannan ne nake abin nan. Shi wai tsakar dare sai in ɗauko lefe, wai sai in ɗora akan katifa.
To.
Sai in ce saboda an maida ni ban san me nake ba, wai ita bai ni aka yi wa lefen nan, wai irin in ta yi ta ina ta lefan nan kaza lefan nan ni ba abu me zan ɗauko lefe in yi in ba da irin to ni ba tunda aika abu ni tsinke ban ɗauka na sa a jikina ba ko na yi wannan.
Kuma ke kina yi ko ba ki tsakani da Allah? A lefan. To masu sauraro, gashi dai yana tafiya, lokaci yana ta hasko mu, haka za mu karkare, sai dai mu haɗu da ku a shiri na gaba. Baby Nice nake cewa gare ku abokanan aiki.